Shin fara.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Yan uwa musulmi, muna cikin wata mai albarka na Rajab, ga Sha'abani yana tafe, ga kuma Ramadanu yana tafe. Malamai na duniya duk gaba ɗaya an haɗu an san irin abin da yake faruwa cikin nisfu Sha'aban, yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake gafara, yake rangwame, yake jin kai, yake amsa addu'o'i da waɗanda kuma ake ɓata ayyukansu. Ramadan kuma yana zuwa, akwai Lailatul Qadri da waɗanda Allah yake wa gafara da waɗanda Allah baya gafarta musu. Muna fata mu shiga cikin waɗanda Allah yake mana gafara. Yan uwa musulmi, mun shiga wajen matsala wanda yanzu gwamnoni ma ƙarar shugaban ƙasa suke da gwamnatin tarayya gaba ɗaya, wanda da cewa suke mun ji mun bi, yanzu kuma ba maganar mun ji mun bi a nan, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, har ma gwamna ya kai shugaban ƙasa kotu wanda suke jam'iyya ɗaya. To wannan ya nuna mana cewa an yi hawa, abin da ya rage saura gangara. Mu ji tsoron Allah, mu yi amfani da watan nan na Rajab mai albarka da shigar watan Ramadanu mai albarka, wanda Sha'ban da Ramadanu wanda zai zo, mu roƙi Allah, mu koma ga Allah, mu rabu da kowa. Halin da muka tsinci kanmu a ciki, Allah ne zai fidda mu. Abin ya fi ƙarfin shugaban ƙasa ko gwamnan banki. Wataƙila akwai laifi da muka yi tsakaninmu da Allah, kuma ita fitina in ta taso, ba wanda ya jawo ta kawai take samu ba, har wanda ya zo wucewa sai ta same shi. Istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallahu, wannan ce za ta fidda mu. Mu koma ga Allah, mu addu'a, Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mana iyakokin ƙasar mu da al'ummar mu. Zaɓe da za a yi, Allah ya sa a yi lafiya, Allah ya sa a gama shi lafiya. Allah ka zaɓa mana waɗanda suka fi alkhairi da albarka a cikin mulkin da za su yi mana. Waɗanda muke tare da su yanzu, Allah ya sa mu rabu da su lafiya saboda albarkacin Alƙur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yan uwa, mu yawaita istighfari da salati ga manzon Allah, mu yawaita sadaka, mu yawaita tasbihi. Ko ina muke tafiya, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azimi. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ki mana zaɓin abin da ya fi alkhairi albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.